Abu na farko shine da akwai wani clip na wani bawan Allah wanda ya fita a jiya ko shekaran jiya, wani Dr. Aliyu, Allah ya ƙara masa lafiya, ahlus sunna ne, yana gabatar da jawabi. To a cikin jawabansa sai yake ishara zuwa ga ɗaya daga cikin miyagun aƙidu da suke cikin ɗariƙar Tijjaniya. Wannan aƙida ita ce aƙidar cewa duk wanda iga shehu ya zama ɗan aljanna. To sai yake karanto wasu baituka daga cikin baitukan Shehu Ibrahim. To shine wani daga cikin 'yan ɗariƙa, Mujtaba Mai Ɓarota, sai ya ɗauki wannan jawabai na wannan bawan Allah ya zage shi, ya jahiltar da shi, ya ce da shi menene, ya ce da shi menene, ya dinga masa ƙarerai, ya dinga faɗa masa maganganu marasa daɗi. To wannan maganganu da ya faɗa mu ba su dame mu ba. Abin da ya fi damun mu shine ha'incin da ya yi da ƙarerayin da ya yi, wanda mu a da a kyautata masa zaton da muke ba mu zaton cewa zai iya kaiwa ga wannan matsayi na yin wa'annan ƙarerayi don ba da kariya ga abin da yake barna ba ne ba, babu wanda yake shakka akan cewa barna ne. Saboda haka zan kunna mana sautin wannan malami mu saurari me malamin ya faɗa. In ya so daga bisani sai mu yi wa Mustapha Mai Ɓarota mu baya wa mutane ha'incin da ya yi a cikin karatunsa, sannan kuma mu yi masa tambayoyi guda uku a cikin karatun nasa. Ga abin da yake faɗa.
Rashin sanin waccan baƙar aƙidar. Wani maganin walle yake in wani ɗan izala ya ce ba zai sallah a baya kuma a masallacin ɗan ɗariƙa ba. Sai ka ji wai ɗan izala ne, duk ɗaya ne, duk ba Allah ake bauta ma ba. To kai saboda Allah, wanda yake cewa wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani iz annani khalifatu tijani in qultu kun yakunu bila tawani. Wai da wanda yake son sa da wanda kuma ya gan shi gaba ɗaya garanti suna gidan aljannan dawwama, magana ta gaskiya ba ƙage. To me ya kawo ja ba maciji? Wanda ya tashi kafa hujja sai ya ce saboda shi halifan Tijjani ne. Kawai dalili kenan ka gan.
To, ‘yan uwa, wannan shine jawaban da wannan malami, Allah ya ƙara masa lafiya, yayi. Wanda cikin jawabansa da yadda ijabaitukansa babu wani kuskure a ciki. Sai gaɓar ƙarshe ne kawai idan ka saurara zaka ji ya canja wannan bila tawani ɗin nan da isaka a ciki. Zaka ce wannan kawai la'alla kuskure ne gurin faɗa, ko tunda daga haddasa yake kawowa zai iya kuskurewa. Amma maganar da i faɗa akwai ta. Baitin da akwai shi gashi a cikin Rihla al-Kunakiriya, Rihlatul Kunakiriya gata ta Shehu Ibrahim. Wa man yuhibbuni wa man yarani. Shehu ya ce duk wanda iso ni ko ya ganni fi jannatil khuldi, wannan yana cikin aljannar dawwama, bila buhutani, ba tare da ƙarya ba. Iz annani khalifatu Tijani, haka shi ma ya faɗa. Amma ya ce wai cewa wai iz annani khalifati, ba khalifati ya ce ba, khalifatu ya ce. Iz annani khalifatu Tijani, domin ni halifan Shehu Tijani ne, mauhibatan min Ahmad al-Adnani. To zai ce mauhibatan min Ahmad al-Adnani, sai ya ce bila tawani, wanda wannan kuskure ne, amma kuma baitin yana nan, kuma ma'anar da baitin ya kunsa ita malamin ya ambata. Amma sai Mujtaba Mai Ɓarota ya fito ya ci mutuncin malamin nan, ya yi masa ƙarya, ya jahiltar da shi, ya jage shi, iti masa mutunci. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne ba, kuskure ne. Abu na farko, ‘yan uwa masu albarka, abin da nake son mu sani shine, kuma shi ma Mujtaba Mai Ɓarotan ya sani, irin wannan abubuwan da suke yi na kaman ka ci mutuncin malami ko ka zage shi, wannan ba zai hana bayyanar da abin da mutane suke fahimta na munin abin da yake tattara a cikin aƙidar ku ba. Kuma mummuna ne, kuma na mun ji daɗi da kai ma ka zo yanzu abin da kake son ka kare shi ne cewa ku ba ku da wannan aƙidar, ma'ana kai ma kana yin itirafi da cewa mummuna ce. To ba za mu gaya wa mutane asalin yadda aƙidar take. Duk wanda yake da littafin Jawahirul Ma'ani bugun Darul Fikri ya ɗauki shafi na 56. A shafi na 56 cikin juz'in farko zai ga Shehu Aliyu Harazimi yana faɗan labari cewa wai shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Shehu Tijjani, asalin magana kenan. Yace wa akhbarahu sallallahu alaihi wasallama bi qawlihi alaihi salatu wassalam. Manzo Allah ya ba wa Shehu Tijjani labari, ya ce da shi bi izzati rabbi yawmil ithnain wa yawmil juma'a, Da izzar Ubangiji na, yawmul ithnaini, ranar Litinin, wa yawmul juma'ati, da ranar Juma'a, lam ufariquka fihima min al-fajr ila al-ghurubi. Bazan taɓa rabuwa da kai ba ya kai Shehu Tijjani, tun daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana. Wa ma'i, tare da ni, sab'atu amlakin, da akwai mala'iku guda bakwai. Wa kullu man yaraka fil yawmaini, haka kuma duk wanda iganka a cikin wayannan kwanaki guda biyu, yaktubuna al mala'ikata ismuhu, mala'iku za su rubuta sunansa, fi ruqatin min zahabin, a wata takarda ta musamman ta zinare, wa yaktubunahu min ahli aljannati, kuma za su rubuta shi cewa yana cikin 'yan aljanna. Wa ana shahidun ala zalika, Annabi sallama ice wa Shehu, ice ni shaida ne akan haka. Wannan ita ce asalin maganar. Yanzu wannan maganar da aka ce duk wanda ya ga Shehu ya zama dan aljanna, wace aljanna ake magana akai? Aljannar lahira ko aljannar duniya? Aljannar lahira ake magana akai. To wannan maganar ita ce aka kawo ta a cikin littafin Ad-Durratul Kharida, a cikin Al-Yaqutatul Farida. Wannan ɗaya ne daga cikin littafi da aka yi sharhin littafin Al-Yaqutatul Farida da shi. Bayan wancan Ad-Durratul Kharida da ifi shahara babba, wannan ƙarami ne, Zabdatul Kharida. Ka gan shi? Yawwa. To idan ka buɗe shafin sa na 13 zuwa shafi na 14, a can wancan normal matani na Al-Yaqutatul Farida shafi na 4 ne. Shafi na 4 a nan maganar ta zo. Amma a cikin wannan sharhin shi kuma shafi na 13 ne zuwa shafi na 14. Ga abin da ake cewa: wa yashabuhu lithnaini ma'a yawmi juma'atin. Annabi alayhi salamu yana abokantakar Shehu Tijjani duk ran Juma'a da ranar Litinin. Wa ma'ahu min al-amlaki iddatu sab'ati. A tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma akwai mala'iku guda bakwai. Haka muka bi a cikin Jawahirul Ma'ani. Likatbi asami man yarahu bi ruqatin, domin rubuta sunayen waɗanda suka ga Shehu a cikin wata takarda. Wa annahu min ahlil jinani, kuma shi ya tabbata ma'abocin aljanna ne, ya zama dan aljanna ne, bi ru'yati, da wannan ganin da iwa Shehu. Shi kacan kacan ƙasa zaka ga sharhin dai akan wannan gabar. Min ahlil jinani bi kasril jimi, da yi wa jimun kisra, shine jinan din kenan. Jam'u janna, ya ce wannan jam'i ne na janna, bi fatiha, da yi wa ita aljanna din fata, a ce janna. Wace aljanna? Wa annahu min ahlil jinani bi ru'yati. Sai ya ce bidunil hisabi wal iqabi, ba tare da an masa hisabi ba kuma ba tare da an masa uquba ba. Wace aljanna ce za a shige ta bayan an yi hisabi ko an yi mai uquba? Wace aljanna ce wannan? Bidunil hisabi wal iqabi. Fa hadhihi, sai ce to kaga wannan darajar, ya ce al karamatul uzma wal manqabatul muthla, ya ce wannan babban manqabar, babban matsayin na shiga aljanna ba tare da an yi wa mutum hisabi ko an masa uquba ba, wanda yayi ido biyu da Shehu, ya ce to wannan matsayin sarat, yayi tafiya ko ya ci gaba da gudana, shine ya ce minas saryan, na ci gaba da gudana da tafiya. Wannan matsayin ya ci gaba da sauka yana tafiya, bi wirathatin, ta hanyar gado, li kulli khalifati, ga dukkanin wanda ya zama halifan Shehu Tijjani. Duk wanda ya zama Shehu Tijjani, to wannan matsayin zai saryanta, zai gangara zuwa gare shi. Shi yasa Shehu Ibrahim, tun da shi ne khalifan Tijjani, to wannan mukamin shi ma ya same shi. Duk wanda ya gan shi ya zama dan aljanna. Ka koma Ad-Durratul Kharida ka karanta sharhin wannan baitin, shine abin da yake a rubuce. Gashi a cikin wannan littafin shi ma shine abin da aka rubuta. Shine wannan malamin ya zo i karanta, amma wallahi Mujtaba mai baro zai ce ƙarya yake, ba ma haka ake nufi ba. To idan ba haka ake nufi ba, su kuma wayannan me ake nufi? Duk wanda ya gansu ya zama dan aljanna. Kaga dai akwai ta a cikin aqida. Amma da abin da muka ji daɗi da kuka fito kana inkari cewa kai ma baka yadda ba, to ina matsayinka akan wannan? Cewa duk halifan Shehu Tijjani, duk wanda i gan shi ya zama mala, ya zama dan aljanna. Gashi a rubuce, gashi a rubuce a cikin Ad-Durratul Kharida, a cikin Al-Yaqutatul Farida. Gashi a rubuce. Duk wanda iga Shehu dan aljanna ne. Haka wannan mukamin zai ci gaba da tafiya ga duk halifansa. Yasa in ka koma littafin Hayatu Gausul Zaman na Awwal Zaria, Zaka ga ya faɗi wannan magana cewa Shehu Ibrahim abin da ida awa kenan, yazo yana cewa daga yau ni ne halifan Shehu Tijjani lokacin Maulidi. Yana cikin littafin, ga kuma karanta. Shine sannan bayan wannan na cikin Adduratul Kharida ta tabbatar da abin da ake da shi akai a ƙasa. Sai abin mamaki, Mustapha mai ɓarota sai ya tafi sai ya ɗauko littafin Husulul Amani, Tahsilul Amani. Akwai Husulul Amani a sama, a ƙasa kuma Tahsilul Amani. To Tahsilul Amani a nan ne Shehu Atiku yi wannan magana. To abin da ya bani mamaki shine, abu na farko, Shehu Atiku ya tabbatar da ita wannan magana da ƙaryata ɗin, amma da izo karantawa sai tsallake ta. Wannan ba ha'inci bane? Wannan ba cin amana bane ba tsakani da Allah? Cin amana ne, ba daidai bane. Wannan abin da malamin nan ya faɗa ka ƙaryata shi ka ce da shi jahili, wannan ɗinnan bayanin da na karanto shine kuma a cikin littafin, kuma ka ƙi karanta gurin. Me yasa? Ba ha'inci bane wannan? Ga littafin hannunmu. Guri na farko, idan ka buɗo shafi na 38 a cikin shi wannan littafin na Tahsilul Amani, zaka ga ya kawo maganar shi, ita ce wannan wacce ka karanta, akan cewa Jannatul Ma'arif ake nufi. Jannatul Ma'arif ba a taɓa cewa da ita Jannatul Khuldi, wanda wannan kuskure ne. Bara in kunna mana mu ji abin da shi mai ɓarota mai faɗa akai, bara ku ji.
Bari tabbatar maka da cewa kai ƙasar guban jahili da kuma kama Shehu Ibrahim ƙarya, kuma ran alƙiyama sai Allah ya yi muku shari'a. Bari tabbatar maka da cewa kai ƙasar guban jahili da kuma kama Shehu Ibrahim ƙarya, kuma ran alƙiyama sai Allah ya yi muku shari'a tsakaninka da Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ba yana nufin bai ce duk wanda ya gan shi ko ya so shi zai shiga aljannar dawwama ba tare da kirkiran ƙarya ba. Da yake jahili.
Kun ga ya ƙaryata. Ya ƙaryata, ya musa. To dan Allah 'yan uwa, ku ɗauki wannan littafin mu karanta tare da ku. Shafi na 44 kawai za ku buɗe. Bayan na 39 shine wannan da ya biya, sai ya tsallake shafi na 44 yake biya shi. Ko bara ku ji abin da Shehu Atiku ya ce. Shafin nan na 44, dama Shehu Ibrahim shi Atiku Sanka lokacin da izo bayanin baitin wa man yuhibbuni ko wa man ahabbani kamar da shi kawo, zaka ga magana biyu ikasa maganar. Yace baitin yana da ihtimali kenan, yana da iya ɗaukan wannan ma'anar kuma zai ɗaukan wata ma'anar ba wannan ba. To bayan ya kawo waccan ta Jannatul Ma'arif na ɗaya kenan, sai ya zo shafi na 44, sai Shehu Atiku ya ce au naqulu, ko idan muka ga dama za mu ce inna shaykha radiyallahu anhu, haƙiƙa Shehu Ibrahim ƙala zalika, ya faɗi cewa duk wanda igan shi zai shiga aljannar dawwama ne, li'annahu khalifatun min khulafa'i Shaykh Tijani, saboda shi halifan Shehu Tijjani ne, halifa ne daga cikin halifofin Shehu Tijjani, wa warithan min warasatihi, kuma mai gado ne daga cikin magadan Shehu Tijjani. Yace iz annani khalifatu Tijjani, yace Tijjani annamar menene wa Shehu Tijjani, shi ko Shehu Tijjani ya ce anna marra'ahu, duk wanda igan shi yawmal ithnaini, ranar Litinin, wa yawmal juma'ati, da kuma ranar Juma'a, yadkhulul jannata, zai shiga aljanna bila hisabin wala iqabin, ba tare da an masa hisabi ba kuma ba tare da an masa uquba ba. Yace wa kadhalika marra'ahu fi ghairihima, haka zalika duk wanda iga Shehu Tijjani a wannan kwanakin nan guda biyu, illa sai dai annal yawmaini, wa'annan kwanaki guda biyu, Litinin da ran Juma'a, almazkuraini da aka ambata, lahuma maziyatun ala ghairihi, masu suna da wani matsayi na musamman akan wasunsu. Wa hiya, matsayin da suke da shi na musamman shine annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama la yufariquhu, annabi sallallahu alaihi wasallama baya rabuwa da Shehu Tijjani fihi ma a cikin su, wa ma'ahu sab'atu amlakin, a tare da shi da akwai mala'iku guda bakwai, yaktubuna asma'a man yarahu fihi ma, suna rubuta sunayen waɗanda suka Shehu Tijjani a cikin wannan ranar, wa annahu min ahlil jinani, kuma cewa yana cikin an aljanna saboda wannan ganin. Yace qalan Nazifi, sai ka waccan magana ta cikin Al-Yaqutatul Farida, wa yashabu lisnaini ma'a yawmi juma'atin Wa ma'ahu min al-amlaki iddatu sab'atin likatbi asami man yarahu bi ruq'atin wa annahu min ahli al-jinani bi ru'yati biduni al-hisabi wal iqabi fa hadhihi sarat. Sai ka wancan baitin. To wannan mukamin da duk wanda ya ga halifan Shehu Tijjani, duk wanda ya ga Shehu Tijjani ya zama dan aljanna, ya ce to wannan mukamin sarat ya ci gaba da tafiya bi wirathatin, ta hanyar gado, li kulli khalifati, ga dukkanin wanda zai zama shine halifan Shehu Tijjani. Karatu bai fito ba. Duk wanda ya zama halifan Shehu Tijjani in aka gan shi an zama dan aljanna. Sai ya ce wa mithlu hadhihi ru'ya al-mawruthati, irin wannan gado, irin wannan gani wanda duk wanda ya kanka ya zama aljanna ba zai shiga wuta ba, abin gado lidukhulil jinani, na wanda yake bayar da shiga aljanna, ruwiyat amman taqaddama ala shaykh, an rawaito shi ai daga waɗanda suka gabaci Shehu Tijjani, min akabiril arifina, daga cikin manya-manyan arifai, ka Sheikh Abi Yazid al-Bastami, kaman Shehu Abu Yazid al-Bastami. Labarin Abu Yazid al-Bastami zaka gan shi a nan cikin littafin Rimahu. Bari an karanta mana shi kadai saboda ba tsawaitawa zami ba. In ka buɗe Jawahirul Ma'ani, Darul Fikir kenan, ka buɗe shafi na 263, zaka ga shi me yake da suna Umarul Futi kenan, yana cewa zara ba'du salatin dariha Abi Yazid al-Bastami, wani daga cikin sarakuna ya ziyarci kabarin Abu Yazid al-Bastami, wa qala, da ije sai ya ce, hal huna ahadun mimman ijtama'a bi Abi Yazid? Yanzu a nan gurin da akwai wani da ya taba haɗuwa da Abi Yazid al-Bastami? Fa ushira ila shakhsin kabirin fi sinni, sai aka yi masa nuni zuwa ga wani mutum dattijo, kana hadiran hunaka, mutumin yana gurin kabarin shi ma. Fa qala lahu sultan, sai sultan ya ce da shi, hal sami'ta shay'an min kalamihi? Shin ka taba jin wani abu daga cikin maganganun Abu Yazid al-Bastami? Fa qala, sai ya ce, na'am, ƙwarai kuwa. Qala, ya ce, she na ji Abu Yazid ya ce, marra'ani, duk wanda i ganni, la tahriquhu nar, wuta ba za ta taba kona shi ba. Kenan tunda wuta ba za ta kona shi ba, dan ina ne kenan? Dan aljanna ne. To sai fastagraba sultan dalik, sultan wannan sarki sai abin sai bashi mamaki. Faqala, sai ya ce, kaifa yaqulu Abu Yazid hadha? Ya Abu Yazid zai faɗi wannan maganar? Wa Abu Jahal, ga Abu Jahal nan, ra'an nabiyya sallallahu alaihi wasallama, ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa huwa tahriquhu an-nar, alhali shi kuma wuta za ta kona shi. Ashe magana wuta da aljanna ta ranar lahira ake magana. Abu Jahal wace wuta ake magana za ta kona shi? Kenan wanda ya ga Abu Yazid ba zai shiga wuta ba, dan ina ne? Dan aljanna. Shine abin da Shehu Atiku ya ishara da ita ana. Amma wallahi wai haka Mustapha mai baro ta fito ya karyata. To yanzu ka faɗi iya wancan, me yasa ba karanta wannan ba? Magana dai da wannan malamin ya faɗa ka karyata ta, ga ta a littafin da ka ɗauko kake nunawa, ga ta a ciki. Ya ilahal alamin, yanzu dan Allah haka za ku dinga tafiya kuna yi wa mutanen ku? Ku dinga yi musu adalci. Mafi karanci ka karanta guda biyu, ka ce eh, maganan nan ai tana iya ɗaukan ma'anoni guda biyu, tana iya ɗaukan wannan da ka fara biya ta farko, ko kuma ta ɗauki ta biyun, wanda ta biyun ita ce ingantacciya, domin ga ta yadda ida awa ya ce domin ni halifan Shehu Tijjani ne, shine dalilin. Kuma ka koma Al-Yaqutatul Farida za a gaya maka mukamin nan ya ci gaba da tafiya zuwa ga dukkanin halifa. Shine karatun. Kuma gashi Shehu Abubakar Atiku ya tabbatar, amma wani ya faɗa saboda shi ba ɗan gidanku ba ne ka ce da shi jahili. Ba amana, ba mutunci, ka zo ka dinga ƙarya irin wannan a social media, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Saboda haka ƴan uwa masu albarka, wannan shine gaskiyar magana. Bai kamata wani kawai ya zo ya dinga yin ƙarya ko ya zo ya dinga ƙaryata mutane in sun faɗa abin da yake akwai shi ba. Mafi ƙaranci ka fito ka ce eh, maganar nan tana da wata fuskar, kai cikin ladabi, kai cikin ladabi, kai cikin ladabi, domin bai muku ƙarya ba, ya faɗi magana ya ce akwai ta, kuma akwai tangata, kuma gashi Atiku ya tabbatar da ita shi ma. A ƙarshe ina da tambaya guda uku zuwa ga Malam Mustapha mai barota. Tambaya ta farko, ga wata magana da yake faɗa a cikin karatunsa na jita jiya, ya ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa. Gata.
Malamin ku Ibn Taymiyyah ma ya gaya muku, ya ce muku wa fi kalami ahli tasawufi, a cikin maganganun sufaye ba, ibaratun muhimmatun, akwai Maganganun da in kaji za su ɗimautar da kai. Bal wa muhishatun ahayana, ba haka ba, wani lokaci maganganun sufaye suna rikirkitarwa. Sai Ibn Taymiyya ya ce lakin tahtamilu wajhan sahiha, amma maganar sufaye takan ɗauki ingantacciyar fuska in an maka bayani. Sai ya ce fa minal insafi, yana daga adalci in ka ji sufaye sun yi magana an tuhumala alal wajhi sahihi, ka ɗauka ingantacciyar fuskan da aka yi maka bayani. Amma yanzu ga wani
Wannan magana da ya ce Ibn Taymiyyah ya faɗa, da Allah muna son ya nuna mana wannan maganar a littafin da ta zo, ya nuna mana shafin, in kyan samu ne ya ɗauki hoton bangon littafin, sannan ya ɗauki hoton bangon shafin na maganar Ibn Taymiyyah ya ɗora. Ko kuma mafi ƙaranci ya zo ya karatu ya ce ga inda Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan maganar. Kai bara mu ƙara mata faɗi, ko a ce ga wani ɗalibin Ibn Taymiyyah ya kawo ta daga Ibn Taymiyyah. Cikin biyun nan kai guda ɗaya. Wannan shine abu na farko, tambayar farko kenan. Wannan magana kana yawan maimaita ta, Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan magana, da Allah ka kawo ta inda ya faɗe ta, kawai ka ɗora shafin ka ce ga maganar. Abu na ɗaya kenan, tambaya ta farko. Tambaya ta farko kenan Malam Mustapha. Ga tambaya ta biyu.
Shi Ibn Taymiyyah bai taɓa cewa, shi Ibn Taymiyyah bai taɓa cewa ana ma jannati wa nari ba. Ibn Taymiyyah bai taɓa cewa yana tare da aljannan shi kuma yana tare da wutan shi ba. Wannan maganar Ibn Taymiyyah magana ce ta shari'a, ina ya samo cewa yana tare da wutan shi yana tare da aljannan shi? Eh, haka Ibn Taymiyyah ya faɗa. Idan almajiran shi ba zo sun yi bayani me ake nufi ba, za a ce Ibn Taymiyyah yana da wuta kenan yana da aljanna.
Ita ma wannan muna neman ta Malam Mustapha mai barota. Ita ma ka nuna ta kace ga gunda Ibn Taymiyyah ya ce ana ma a jannati wa nari, da littafin da shafin, da littafin da shafin. Shi ma muna neman ta daga maganar Ibn Taymiyyah, ana ma'a jannati wa nari. Kaga duka a zama ɗaya ne, kana ce wani jahili, kana zagin sa, kana aibata shi. Wannan tambaya biyu kenan. Tambaya ta uku, malamin yayi magana akan bin ɗan ɗariƙa sallah, sai ka bashi amsa akan wannan gabar. Ga abin da kake cewa da shi. Shi ma akwai tambaya guda ɗaya akai.
Ya kai bakin ba wahabi, daman waye yake bukatan ka zo bayan shi kai sallah? In baka zo bayan ɗari ɗan ɗariƙa ka yi sallah ba, mala'iku na sallah a bayan ɗan ɗariƙa. In baka zo bayan ɗan ɗariƙa ka yi sallah ba, aljanu na sallah a bayan ɗan ɗariƙa. Idan baka zo ka yi sallah a bayan ɗan ɗariƙa ba, rafanai suna zuwa su yi sallah a bayan ɗariƙa. In baka zo ka yi sallah a bayan ɗariƙa ba, sai me? Ka ƙaryata hadisin manzon Allah ne. Annabi ne ce sallu kalba man qala la ilaha illallah, ku yi sallah a bayan duk wanda ya faɗa la ilaha illallah. To amma saboda jahilci ka zo kana sharara ma Shehu Ibrahim ƙarya.
To, a ƙarƙashin wannan gabar na ji ka ce mala'iku na sallah bayan 'yan ɗariƙa, a aljanu suna yi, sai ka faɗi wani na uku, ko rohanai ko rabanai, ƙwanƙwamai kenan kake nufi. Su wayannan rabanai ɗin da Allah su waye su? Bayan aljanu da ka faɗa, bayan mala'iku, to wayannan na uku, wayannan na uku fararen aljanu ne? Wannan magana ku ce ta masu harkar magani. Ba na son na faɗaɗa cikin wannan jawabin, amma su ma dai muna son ƙarin bayani akan su waye. To amma tambayar da zan yi akan wannan gabar mafi muhimmanci ita ce, wannan malami ya ce dan an yana magana akan bin yan ɗariƙa, sai ka ce a duk wanda manzo Allah sallama ya ce duk mai cewa la ilaha illallah ai sallah a bayansa. Saboda haka in dai za a ce kada ai sallah a bayan mai cewa la ilaha illallah, to wannan an yi fito na fito ne da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To tambayar da zan maka ita ce ta ƙarshe, wadda zan yi maka ne dan na gwada ko na testing ɗin gaskiyarka da kuma amincinka da amanarka ta fuskar karantarwa. Wannan littafin Shehu Atiku Sanka ne, kamar yadda ka ɗauko Tahsilul Amani, wannan ma nasa ne. Manahilur Rashad, Manahilur Rashad fil ajwibati an as'ilati ahli Tachad. Mutanen ƙasar Chadi suka yi wa Shehu Atiku tambayoyi, to shine ya ba su amsa a cikin wannan risalar. To a wannan risalar ka buɗe shafi na 10, zaka ga Shehu Atiku Sanka yana hana abu waɗanda suke yi wa Shehu Tijjani inkari a bi su sallah. Ya hana abu masu yi wa Shehu Tijjani inkari sallah. Shin shi ma yayi fito na fito da manzon Allah?
Kamar yadda ka faɗa kan wannan bawan Allah? Amsar ka ita ce za ta gaya wa duniya shin wai wane ne Mustapha Mai Barota? Shin yana iya ɓaro gaskiya ya faɗe ta a duk inda aka faɗe ta? Shin yana iya ɗaukan maganar shehinsa in ta saba da abin da i bayyana gare shi shine daidai, ya ce wannan magana ta Shehu Atiku akwai kuskure a cikin ta, bana tare da ita, ko baya inkari? Yanzu dai mun ji ya ce duk wanda ya ce kada abu mai la ilaha illallah sallah yayi fito na fito ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ga abin da Shehu Atiku yake cewa a cikin Manahilur Rashad shafi na 10. Wa amma in kana yunkiru ala Sheikh Tijani, idan mutum ya kasance yana inkari wa Shehu Tijjani ne wa tariqatihi da kuma tariqat Tijjaniya yana inkari, fadhalika huwa al-munkiru alladhi la yajuzu as-salatu khalfahu. To irin wannan shine munkirin da sallah ba ta halatta a yi ta a bayansa. A shafi na 10 cikin Manahilur Rashad. Ga tambayar makata a fili, shin shi ma yayi fito na fito da maganar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam? Shin shi ma yayi fito na fito kamar yadda ka faɗa ga wani ba shi ba? To yanzu shi ma gashi ya faɗe ta. Sannan idan ka ƙaryata waccan magana ta cewa ai ba aljanna dawama ake nufi ba, ba waccan ba, me yasa shi Atiku kuma ya kawo ta? Kenan wancan da ka kira ta ƙarya, cewa malamin ci abin da ya faɗa ƙarya ne, yanzu abin da Shehu Atiku shi ma ya kawo tabbatar shi ma ƙarya ne a cikin Tahsilul Amani na biyun da baka kawo ba, ha'inci ne wannan. Me yasa kuke haka? Amma dai wannan su ne tambayoyi na guda uku a taƙaice, kuma wancan karatun kowa ya fahimce shi. Asali Shehu Tijjani shine ya ce duk annabi wai ya ce da shi, wanda dama mun faɗi wannan shine tushen aka gina ɗariƙar Tijjaniya a kansa. An haɗu da manzon Allah kiri da musu. To duk abin da zaka ga an gina a cikin Tijjaniya to akan wannan asasin ya tsayu. Haɗuwa da manzon Allah kiri da musu. Na haɗu da manzon Allah ya ce min kaza, to wannan ma akan ta ta ginu. Ya haɗu da manzon Allah sallama ido da muzu, ya gaya masa cewa na rantse maka ranar Juma'a da ranar Litinin ba zan taɓa rabuwa da kai ba, kuma duk wanda ya ganka ya zama ɗan aljanna. A cikin Addurratul a cikin Al-Yaqutatul Farida sai aka ambaci cewa wannan manƙaba ta duk wanda ya ga Shehu Tijjani ya zama ɗan aljannar dawwama. To wannan zai ci gaba da siryani, zai ci gaba da tafiya ana gadansa ga duk wanda ya zama shine halifan Shehu Tijjani. Muhammad Awwal Zari a cikin Hayatu Gauthuz Zaman yake faɗa cewa Shehu Ibrahim ya fito ya ce shine halifan Shehu Tijjani, wannan mukamin ya same shi kenan. Wannan ta sa izo ida awa ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani. Shehu Atiku ya kawo daga ta mun karanta a Tahsilul Amani, amma ya tsallake ta. Saboda haka ya ce duk wanda ya ganshi, amma na ji daɗi Mai Barota ya ce wannan ƙarya ce, sharri ne, ma'ana Shehu Atiku ya yi ƙarya. To yanzu ga tambayoyi kai guda biyu, yanzu na san mutane sun fahimci me kai, Allah ya shirye ka. To yanzu ga tambayoyi guda uku ba wahala. Maganar farko da ta biyu maganganu ne kace Ibn Taymiyyah ya faɗe su. Da Allah gashi mun saka, kowa yanzu yana jira, yana tsammani, yana jiran ka nuna ta daga gurin Ibn Taymiyyah. A zaman da kake ce wani jahili maha'inci, kai yanzu muna tuhumar taka gaskiyar yanzu shine maganar. Yanzu muna son ka kafe mana hoto na shafi da kuma littafi inda Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan maganganu guda biyu. Abu na uku, ga shehinka ya ce kada abu wani wasu masu la ilaha illallah sallah saboda sun yi wa ɗariƙar Tijjaniya da kuma Shehu Tijjani inkari. Ina matsayin su? Su ma sun ci karo ko su ma sun ƙaryata hadisin manzo Allah sallama da ya ce sallu khalfa man qala la ilaha illallah, shi ma ya ci karo. Muna sauraron amsa ka. Wannan shine a taƙaice abin da za mu tsaya a kansa. A ƙarshe ina yi wa kaina da dukkan ƴan uwa nasiha da cewa mu lazumci tsoron Allah ko da yaushe da kuma sabawa harsunan mu da faɗan gaskiya a duk sanda ta bayyana gare mu, sawa'un wanda za mu faɗi magana a kansa yana tare da mu ta fuskar fahimta da aƙida ko kuma mun saba da shi a wasu fahimtoci. Kar ka taɓa yi wa kowa ƙarya kuma kada ka taɓa cin mutuncin kowa. Ka faɗa abin da yake shine bayyananne na gaskiya a gaba gare ka, ka bar wa Allah subhanahu wata'ala ragowar. Sannan mu iyayen mu ƴan uwa masu albarka, mu riƙo da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu riƙo da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu bi Allah, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani wanda Allah zai baka shi a makofin manzon Allah. Babu wani wanda ya halatta ka kwatanta shi da abin da i kama da rabin bin manzon Allah ma sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallama ba shi da mahaɗi, ba shi da makwafi. Saboda haka Allah bai turo maka kowa ba sai shi, shi kadai Allah isa ne, shi kadai Allah iyadda ka bi. Duk wanda ba shi ba ba za ka shirya ba. Allah shi kadai cewa wa in tuti'uhu tahtadu. Ni ban ga abin bala'i a cikin wannan magana ba.
Ban ga abin tashin hankali ba. Aje kowa, ka ƙyale kowa, ka kama manzon Allah, me damuwa a ciki? Me kuskure a ciki? A jawani ka kama manzon Allah, wanda kaga abin mamaki har Abu Yazid aka kawo misali da shi, wanda in mutane masu hankali ne za su fahimta. Sarkin nan da aka ba da labarin sa yanzu mun biya a Rimahu, cewa ake da shi duk wanda ya ga Abu Yazid zai wuta ba ta kona shi ba, ma'ana dan aljanna ne. Sai i mamaki yace ya akai Abu Jahal zai shiga wuta, amma kuma wanda ya ga Abu Yazid kuma ba zai shiga wuta ba? Ma'ana Abu Jahal fa manzon Allah ya gani, amma kuma dan aljanna ne, dan wuta ne. Amma ga wani ya ga Abu Yazid amma kuma kwata-kwata ba zai shiga wuta ba. In ka koma littafin Shehu Ibrahim, Jazabul Ahbab ila Hadarati Rabbil Arbab, a ƙarshen risalar zaka ga Shehu Ibrahim ɗin da kansa fa ya kawo wata hikaya. Hikaya ce ta wai wani bawan Allah, shi Sheikh Abu Yazid ko Abu Yazid ne, kamar Abu Yazid ya zo wucewa ta wata alƙarya, sai bulalarsa ta faɗi ƙasa yana kan doki ko kan abin hawa. Sai wani bawan Allah sai ya ɗauko wannan bulalar ya bashi, sai mutum ya tafi. To bayan wannan mutumin ya mutu, ashe wannan mutumin tantirin ɗan iska ne, bai taɓa aikata aikin alkhairi ba. Kaga ba ma lalle musulmi ba ne, ba ma lalle musulmi ba ne, domin cewa i bai taɓa aikata aikin alheri ba ko da ƙwayar zarra, amma ya zama ɗan aljanna kuma. Dalilin sa ya taɓa bawa Abu Yazid wannan bulalar. Da ya zo lahira kabari aka zo za a dake shi, aka tabbatar masa da cewa shi kafiri ne. Saboda haka sun zo za su dake shi, sai ya ce ni ɗaya ne daga cikin almajiran Abu Yazid. Aka ce wannan Abu Yazid? Ya ce Abu Yazid al-Bastami. Lokacin ana duniya arwah, alamul arwah, ana barzakh. Sai aka je aka kirawo Abu Yazid, sai ga hadararsa ta bayyana. Aka ce da shi wannan almajirinka ne? Ce a baka cikin almajirina. Sai ce ka taɓa tuna sanda ka zo wucewa ta gari kaza, wani bawan Allah ya ɗauki bulalar ka ibaka da ta ba da a ƙasa? Ya ce a na tuna. Ka cikin dan ya zama sanadiyar ba a yi masa azaba ba, tare da cewa fasiki ne, lalatacce ne. Fasiki lalatacce wanda ba ma musulmi ba ne ba, ya zama ɗan aljanna kawai saboda ya taɓa miƙa wa Abu Yazid al-Bastami bulala. Wannan yasa wannan sarki imamaki yace yanzu ya Abu Jahal ya ga manzon Allah zai tafi wuta, amma Abu Yazid kafiri ya ganshi shi kuma aljanna zai shiga. Shine aqidar ku, ga ta rubuce. Nan Shehu Tijjani Usman Zangon Bare Bari a cikin Mirwaqul Ushaq ya kawo baiti yake cewa Shehu ya ce, shi yake cewa wa ru'yatuhu fawzun kabirun wa maknamun wa sa'adun lira'in law ra'ahu kafuru. Yace kai bara ku ji ganin Shehu Ibrahim Inyas fauzun kabirun, rabauta ce babba, fauzun kabirun wa magnamun, sannan ganima ce, wa sa'adul lira'in, sannan jin daɗi ne ga wanda iga shehun. Yace laura ahu kafuru, ko da kafiri ne ya ganshi. Tace maganar wa man yuhibbuni wa man yarani. Ga ire-iren ta can ta wa inna khututi lil anami sa'adatun dinna falam yashqa yawman man ra'ani wa khatiya, akwai irinta wa ma qultu qawli shatihan mutabajjihan wa ma massani sukrun yughayyibu aqliya.